Dala tushen guri, dala sun kasaita, dala sun cancanta, dala tushen guri ne, dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, dala sun kasaita.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Oh, ina ji.
To da kika zo yanzu garin nan ana cikin wannan yamutsin marka, aina kika makale?
Kamar yaya? Yo, ai na ka ganni. Nan na zo na ta yawo dai, na shiga wannan, na shiga wannan. Allah dai ya rufe asiri na taho na sauka a gidan gwamma. Wallahi gaba ɗaya wallahi tun jiya nake gudawa. Wallahi zawayi ne ta yi.
Me yasa miki?
Wallahi tun da aka ce dai mai martaba ya mutu, wallahi ban samu zaman lafiya ba.
To gudawan me zaki dan mai martaba ya mutu?
Wallahi.
Me haka?
Yo, ina bin shi wallahi bashi.
Na me kuma?
Na haihuwa. Da aka zo aka haifi Yarima, ba ni na je na abun nan ba. Ne musu aiki ne faɗi tashi na je gurin wannan mai dawa.
Kika me? Eh.
Na karɓo ɗan jiko. Da waye aka zo aka samu ƙaruwa, aka yi alƙawarin za a yi mini 19 ta arziki, kuma daga nan wannan ibtila'i ya hau mana. Yanzu daga dawa ta a ce ya mutu. Wallahi tallahi sai in yi Allah ya isa.
To yanzu da suwa da suwa aka yi wannan abin da ke?
Kamar yaya?
Shi alƙawarin a gaban suwa aka yi?
Wannan ya ta mun cika. Wallahi da ita aka yi wallahi.
To ina yaya ta mun cikan?
Ta zo aka ce in zo. Na zo na ba da ruwan wannan, na ba da ruwan rubutu da tofi. Aka ce aka samu ƙaruwa. Aka sami Yarima.
To.
To kuma yanzu tunda ma Allah ya sa Allah ya rufa min asiri ma, tunda an cuce ni ba a biya ni ba, ga Yariman babu, shi ma kuma ya kwanta dama, ni wallahi bakin ciki na bai biya ni ba.
To.
In ka ji za a yi rabon gado ka sanar da ni.
Da Allah ki saurara, da Allah ba wannan zancen ake ba. Magana ta farko da nake so in gaya miki shine cewa kar ki ƙara turo wani mahaluki ya zo ya ce yana nema na ko wani abu. Ya za a ina zaune a ƙofar gidana ki turo min yaro izo i same ni, muna zo dan maji ga bayina a gefe. Ki ce wai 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 ya sunan naki gwamma ko menene ya sunan da muka faɗa da za mu fito a can, ya ma sunan?
A'a, ba kuttu na ce.
Baba Kutu.
To ai ba ganewa za a yi ba.
Dan maji yana magana yana neman ya ɗaga harshe, kin san shi ba hankalin da shi ba, wai wai wannan wai wai dan naka ne, me yake so ya nufi kenan?
Kamar ya ɗan matan shi ma ya samu ya subuto.
Ya dai ko bai da dawo ba?
Idan akwai masifa.
To kin gani ba, to ki daina mun irin wannan aiki aikin mutanen, sai ki ja mun masifa. Ana wai shine aminin lahi, waye ana menene ana menene. Abin da yake akwai marka.
Ina ji.
Al'amura sun canza.
To, amma da Allah in tambaye ka tsaya.
Duk wani magana wani kuɗin ki tsaurara man dan Allah, ina magana kina magana.
Kai subhanallah, kakka mun masifa. Ni so nake in tambaye ka in ce kai ka kashe shi ko yaya?
Wa?
Shi sarkin.
Ya za in kashe shi?
To,
Me ruwa na ma da sabgar rayuwarsa, dan me zan kashe shi? Ina ruwa na da shi?
to ai shi yake.
Allah ne ya yi ikonsa.
Wallahi iko sai a tafa min da kuɗi na, wallahi zan yi Allah ya isa in dai ba a biya ni ba. Ko kai ne ka samu dai ka biya ni.
Ya za a biya ki to? Ke kin taba gani ya biya kuɗi tun da yake?
Billahi azim sai a
Mutumin da baya alheri a birnin Dala, duk rayuwar da muka yi muka zauna shine mutumin sarkin da aka taɓa yi shi sai dai ajiye kuɗi ba zai bayar ba. To abin da ake ciki yanzu magana da ake.
wallahi ya cuce ni gaskiya. Ban da dai mutum ya mutu dai ba za ka bi shi da bita da kullu ba, wallahi tallahi kullum wallahi sai na ja masa wallahi wannan addu'ar wannan ɗimuwa.
Me? Wacce ce daɗi mato?
Ni dai to yanzu ɗaya.
Wacce ce a daɗi muwar?
Yanzu da zuwa zan yi dai in yi gaisuwa a cikin gida.
Aina.
Sai in samu ko fulani mazugal sai in ce a biya ni wallahi. Tunda dai ya mutu wallahi ba wanda ya isa ya kama ni. Yanzu
Kin manta laifin da ya fitar da ke daga birnin Dala aka tafi da ke? Sai kuma ana tsakiyar cikin gidan mutane ki zo ki ci zaki je ki masa hauka?
yo an tafi da ni kowa ba ya dawo ba.
Da Allah ki saurara marka.
Ni yanzu abu ɗaya
Da Allah ki saurara mu da Allah, me haka wai haka wai za mu dinga irin wannan da ke ne wai me haka? Magana ce fa ake fahimta neman sarauta. Ya zaki shigo na harkar bashi?
tsaya ka ji.
Me kika tsara, me kika shirya ya dace a yi al'amuran da za a yi, me kika ga ya dace a yi?
A'a yo abin da ya dace abu ɗaya ne wallahi, ka fara gyara min gidana. Na gaji da bin hanya. Kowa sai rashin mutunci, ita ma gwamma.
Yaushe kika zo garin?
To a gyara min mana.
To yanzu a fara wannan aikin da aka dora a kai mana.
A'a wallahi sai an gyara gidana, in na je na makale na zauna sai in gano abin da za a yi. Ita ma tambari.
Kamar yaya? Wai sai kin zo na kin nutsu ana wannan gabar na fara tuntuɓa?
Ya kike irin wannan marka? Na ji wajen madaki yana nema ya gaya mun cewa wai su ba abin da zai iya mun mulki ne mu mu nema a wajen Allah. Ni zai gaya wa Allah? Tun kan haife shi na san Allah. Ni da na yi kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ni da ne karatu a tsangayar ɗan killori, ni da ne karatu a tsangayar malam ɗan ruwan tsa, ni da ne karatu a tsangayar na Madabo, ni za a gaya ilimi?
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ina zuwa. Ɗaya. Yanzu ni ɗaya abin da nake so da kai saboda Allah da Annabi tun da an riga.
Layi ne yanzu tuntuɓa ake yi, mutane da suke neman sarautar nan kin sa daga kowane gida da ya gaji sarautar birnin da na fitowa zai dinga yi, ya je dinga tuntuɓan nan.
To ɗaya.
Me layin da za mu yi?
Yanzu kai saboda Allah yau ai layi ya riga ya nuna. Kai babban matsalar ka turaki. Ga turaki ga me galadima yake ko?
Baya nan, baya nan, da shi da Galadima sun tafi, sun ya tafi ya kai shi magani ajuwa, har yau babu shi, babu labarin sa bai dawo ba.
Ayo to kuma ai ka samu sarauta yau me ya rage kuma? Kai kana ganin akwai wanda ya isa ya sarauta ba kai ba, billahi azimu babu shi.
Akwai babu ɗa, babu ɗa, babu ɗa.
Ni yanzu abin da nake so da kai ka kinkime ni mu je gidanka.
Tsaya, ba magana gidan ba marka, ke kina da matsala wani lokacin da shashanci ki dinga ɗauko irin wannan zancen. Maganar da na gama da gwaggon bawa kan na zo wajen ki yanzu shine cewa so nake a san yadda za ta yi ta jiya ɗauko min kubar turakar sarki. Dalilin aka ɗauki wannan kubar ta ɓata, marka gigita labarin gidan ma za mu fara tukunna. Duk mutumin ma da idan rashin mutunci za a yi ko kuma wulakanci za a yi ko wani munafunci za a yi a nemi wani a ɗora shi a kai, marka duk mutumin da ma ni ai ba sako ne ma dinga cewa ba ni zama sarkin ba, amma ku ba na hannunmu ko juyin juya hali aka yi, duk wanda aka tabbatar ya zama wannan sarkin ƙarya ike i zama sarki, babu wa'annan kayayyakin.
To albishirinka.
Sai ta ce min wai na gama ne?
Ɗaya ka je. Kai
Na gama, kina san ina tada jijiyoyin wuya shirban dan irin wannan magana da ƙarfi.
to ni ina jin ka.
Sai ta ce min wai to abin da za a yi yanzu za ta magana da Sahura, jakadiya Sahura, ta je ta dawo.
Wace sahura? Ta dawo ita ma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ni ma haka nake ji.
To na ƙarya ne, wallahi ni zan aikin.
Allah ya taimake ka, Allah ya baka yawan rai.
Amin ɗan maji.
Allah ya rufa ma asiri ranka ya ɗe.
Amin tare da kai. Ya ƙarin haƙurinmu.
Ai alhamdulillah ranka ya ɗe, ai daman gaisuwan na zo in yi.
Masha Allah.
Allah ji ɗan sarki, Allah rahamshe shi.
Amin ya Allah, amin. Amin ya Allah. Allah ya gafarta masa.
Amin ranka ya ɗe, an yi babban rashi ƙwarai ma da aniya, ƙwarai da aniya, ƙwarai da aniya, ƙwarai da aniya.
Ba kaɗan ba, bango ya faɗi. Sarki Okasha, ai bango ya faɗi.
Wallahi tallahi.
Allah ya kawo mana madadi.
Amin, amin.
Allah ya kawo mana madadi.
A ranka ɗe akwai dalilin da ya sa na zo.
Na'am.
Bayan na yi gaisuwa, sai na ce bari in zo sabida yanayi na faɗi tashi da ake yanzu na zaɓar sarki.
Haka.
Allah taimake ka daman tun asali kai uba ne. Eh, uba ne. Kuma tun asali, tun asali kai uba ne.
Yanzu ko tun asali? To na'am, na'am.
Allah taimaki madaki. Lokacin da na zo garin nan mahaifina ya danƙa ni a hannun inna, kuma da kai na fara tozali inna ta ce gani ga ka.
Lallai kam.
Eh, Allah taimake ka, duk dai soyayya ai ba za ta wuce kan ɗa ba ko?
Haka ne.
Eh, ce to bari in zo ni ma gaisuwa da neman iri. Allah ya baka yawan rai.
To, amin tare da kai.
Allah ya baka yawan rai.
Amin. Kai ma kana ciki ne?
Eh, ana ciki. Allah taimake ka, ai ga san abin ne.
To Allah ya ba da sa'a.
Na'am.
Allah ya ba da sa'a.
Eh, to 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 amin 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 amin.
Allah ya ba da sa'a. Ka san abu ne da ake yi, mutane ne daban-daban, ba mutum ɗaya ba ne yake yin wannan abu.
Haka haka.
Haɗuwa muke yi a haɗa ƙarfi da ƙarfe kuma a yi abin da mutane za su ji daɗi su amfana.
Ai gaskiya ne, gaskiya.
Don haka za mu tsaya mu tantance mu ga wane ne al'umma za su amfana da shi fiye da yadda aka amfana da Ukashatu.
Allah ya sa ni za a tantance ɗin.
Sai a ci gaba da addu'a.
Eh, to bari shiga gurin mai ɗakin sai mu gaisa, sai a bar kayan da wani abubuwa da akwai su tsamiya da aka kawo kimanin guda 18, farin Kano guda 20, akwai alkyabba guda 20 su ma.
Ka san komai na Allah ne. A fito kayan me?
Sun ce a shiga da su da zannuwa kuma wanda za a ba iyalai.
An shiga da su ko za a shiga da su?
An shiga da su yanzu zuwa zan ga.
A to a ce a fito da su.
Na'am.
Ƙwarai kuwa, a ce a fito da su.
A fito.
Ranka zan shiga mu gaisa da Fulanin ne.
A ba mabukata. A ba mabukata, ba sai kun gaisa ba, ai ka san ana cikin ɗimuwa, kuma ita ma tana gidan gaisuwan nan.
To tana can?
Eh, tana can.
To bari sai mu bi ta can ɗin sai mu gana ɗin.
Ai tunda mun gaisa ba sai an gana ba. Kwarai kuwa, amma dai wannan kaya a fito da su don ba mu kula an shiga da su ba.
Ai, suna ciki ranka dai.
A ba mabukata.
Babban zagi a bar su a ciki ɗin ko ranka dai?
A ba mabukata, in ma ba a fito da su ba to in muka shiga za a fito da su. Amma dai wannan abu kuma da ake nema sai a ci gaba da addu'a, ka san shi mulki na Allah ne.
To shi
In Allah ya za a yi to shikenan sai Allah ya tabbatar.
To mun bakka lafiya.
A isa lafiya, a isa lafiya.
Umma uwar soro, barka da warhaka.
Jakadiya Abu, barka ka dai.
Muna lafiya, ya haƙurinmu.
Alhamdulillah.
Allah ya ji ƙan mai martaba.
Amin amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin.
Halinsa na gari ya bi shi.
Amin amin.
Allah ya ji ƙansa.
Amin amin.
Ai mun yi rashi.
Jakadiya Abu.
Ina sauraron ki, Umma.
Kin san dalilin da yasa na kira ki?
Sai kun faɗa.
Wato Jakadiya Abu, har kika bar wannan sukurkutacciyar tsohuwa take zuwa har gurin soran da mai martaba yake.
Ba haka bane ba Umma, ayi haƙuri, ayi haƙuri.
Bacin kin san su masu laifi ne, ba sa ɗaya daga cikin jakadun gidan nan a yanzu. Komai yana hannunki, ya aka yi haka?
Umma, ni kaina abin ne ya fi ƙarfi na.
Duk fa abin da kuke yi a wannan lokacin rasuwan nan, kada ku ci ba na kallon ku.
Duk iya ƙoƙarina, Umma, ina yin shi.
Ido na yana kan duk abin da ake yi. Kawai dai wannan alhinin mutuwar ce ta sa kuka ganni kamar ban san me nake yi ba. Kuma Jakadiya Abu, kin bani mamaki, kin bani mamaki ƙwarai. A ce duk rikicin da ake na gidan nan da ke a ciki, kuma har da sa hannunki akan batan yaron nan Yarima, wato ke ma kina so ki mai da kanki ki zama kamar halin Sahura da take a gidan nan. Ai kin ga yadda Allah ya mai da ita.
Na gani. Umma, magana fa ba haka take ba Umma.
Wannan bai ishe ki ishara ba?
Ni wannan jakadiya Sahura da ta da ni kaina abin ya fi ƙarfi na, ta dawo kamar wata rukutacciya, ba yanda ban yi da ita ba Umma, kar ta shigo nan, kar ta shigo nan.
To ta ya za a yi ki bar ta shigo?
Saboda
Ni ba za ki zo ki gaya min ba? In ta fi ƙarfin ki, ai ni ba ta fi ƙarfi na ba. Kuma sai a gan ku kun makale a can bangon kuna magana da ita. A gan ku kun makale a can kuna magana da ita.
Tuba nake Umma. Tuba nake Umma, hakan ba za ta
Duk da alhinin mutuwan ma ba za ta hana ku ku daina munafurcin da kuke yi ba.
Hakan ba za ta ƙara faruwa ba Umma.
Wannan wani irin hali ne?
Ni tashin hankalin da nake, Allah huci zuciyarki.
Duk muna sane da ku da duk ke murmurar da kuke kulla a gidan nan. Allah ya ji kan mai martaba, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa aljanna makoma, dukkan halinsa na gari ya bi shi.
Amin. Amin, amin.
Ai da a ce mai martaba yana nan, da Jakadiya Sahura ta gane kuskurenta. Ato, to ke a hakan kike tunani har cewa wanda Allah ya rubuta ko kuma wanda Allah ya sa zai zama sarki a gidan nan za mu kuma tafiya da ke? A hakan yanda kike yi, kina bin jakadu, ke ce bin kwarkwarori, ke ce ki laɓe can, ki makale can, munafurci can, gulma can, Da haka za a tafi da ke?
Tuba nake Umma. Tuba nake Umma.
Ba kya duba irin matsayin da Allah ya baki, ita kuma ba kya ganin yadda Allah ya mai da waccan?
Tuba nake Umma, Allah huci zuciyarki.
To duk wanda
In Allah ya yarda ba za ki ƙara samuna da wani laifi ba, amma ni tsoron da nake ji Jakadiya Sahuran nan, Jakadiya Sahuran nan ta fi ƙarfi na. Alfarma ɗaya nake so Umma, ki haɗa ni da Jakadiya Sahuran nan, ki mana magana da ni da ita, in ba haka ba za ta iya haɗa min wata murmurar da suka saba yi.
Zan haɗa ku, je ki kira min ita.
Ki huta lafiya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Babban limami na ƙasar birnin Dala. Barka da wannan lokaci.
Yawa, barka da wannan lokaci. Ina gajiya gida.
Alhamdulillah, ya ƙarin haƙuri kuma.
To alhamdulillah.
To Allah ji kan mai martaba sarki. Ga mai girma Ciro mama muka ce bari mu tattako mu zo mu yi gaisuwa.
To sannu ku da
Malama.
Na'am, Ciroma.
Ya haƙurin ɗan uwanmu.
To alhamdulillah Ciroma.
Allah ya ji kanmu.
Muna addu'a Allah ya gafarta masa.
Allah ya yafe mana.
Allah ya masa afuwa.
Allah ya ji kanmu. Allah ya ji kanmu.
Sa ya huta kuma Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe.
Ƙoƙarin da aka yi, Allah ya saka da alheri, liman.
Amin da
Ba za mu taɓa manta da irin gudunmawa da kuke bayarwa ba, liman, a masarautar nan ta Dala.
Ƙwarai da aniya, ƙwarai ƙwarai.
To Allah ya ba mu dacewa.
Sosai sosai.
Allah ya sa dan Allah muka yi.
Amin. San liman, duk sanda muka gan ku sai mun tuna Allah.
Ai shi ka san neman ana ganin shi ake tana Allah.
Allahu akbar.
To Allah ya dace da mu.
Mu tuno rayuwar da muka yi a Madabo wurin ɗaukan karatu.
Sannu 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 sannu.
Wajifan ake so a yi ne.
A'a. A daina kawo irin wa'annan maganganu, a daina kawo.
Ka san gaba ce ta zo, dole aka dinga jin abubuwa iri-iri.
A daina kawo irin wa'annan maganganu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanzu kuke maganar
Malam.
Na
sanda kuke zuwa ɗaukan karatu ai ba.
Wurin malam na Madabo, ƙwarai da gaske.
A daina kawo irin
Da limawa da muka zagaya su tsangayar malam ɗan Killori, su ɗan ruwan tsa, su aka dai muka ta zagayawa.
Allahu akbar.
Sarki Allah ya gafarta malam na tsugune.
Amin dan manzo.
Shi ma da an zaga ko?
An yi ƙoƙari, ai an ba mu ilimi.
To a karama kalla
Sai a gaya mana yau makasudin zuwan ko?
Shi wannan zuwa ziyara ce da gaisuwa da kuma shi neman alfarma, ka san ba inda ba a neman alfarma.
Amma da kafin a zo nan ma ya kamata ya mana addu'a ma tukun, kaga zama a buɗe shi da addu'a, a rufe da addu'a, yadda da abin nan ko?
Wai da nufi na mun kai aya sai sai yi alhamdulillah.
Na. Ai, bisa fatiha. To, yayi daidai haka, To yayi daidai.
Alhamdulillah. Allah ya gafarta, ka san lokaci yayi.
Babban limami kenan.
Lokaci yayi, kuma ku ne Allah ya taimaka kuma aka hassahale muku a wannan masarauta masu zaɓar sarki.
To dama da shi na madaki na makama
Da sarkin dawaki.
Ai su ne masu zaɓar sarki mutum huɗu.
Kuma kaga a bar ma ta fi rinjaye akan malam liman.
Malamai
Malamai to shine ai.
To Allah ya sa, Allah ya sa mu zama da Allah ya
Allahu qala rasuluhu.
Kuma mai girma Ciro mai ce ai ma albishir.
sa.
Akwai garin ku nan Gangare. Masallacin nan da ba a gina ba ya tura ma a ci gaba da gina.
Ƙwarai da gaske, na juma'a ma za a mai Na juma'a ne shi ma.
Na juma'a.
To Allah ya sa, Allah ya bada iko.
Ce kuma in ma ɗanka Halil yake ko Aminu.
Aminu lahi.
Sai a tura shi can ya ci gaba da limanci.
To Allah ya bada iko.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya bada iko.
Ma akwai maguza ma a ɗauko su a musulantar da su.
Duk Kwarai ƙwarai da
Za mu sake ɗaukar nauyin su.
Allah ya bada iko.
aniya.
Amin.
To dai maganar sarauta ce.
Gonar ma?
Eh? An bai an mallaka mai?
Gonar kusa da shi? An ba shi mutu. Me za ka yi?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Tun kana raye ka fara raba irin wa'annan kayayyakin.
Wallahi.
Zama sadaqatul jariya, idan ka rasu ai lada shi zai tafi biyar ka.
Wallahi, Wallahi tallahi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya gafarta malam.
Ma duk za a yi ruwa ta sha masallacin an zo sallah.
Allah ya ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
To Allah ya bada iko.
Allah ya gafarta malam.
Allah ya bada iko, ai an yi.
An yi. An yi.
Sai dai a ce Allah ya bada lada.
To Allah ya karɓa.
Amin.
Allah ya karɓa. Allah ya sa dan Allah akai.
Ya ƙwarai ma kuwa, ƙwarai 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 ƙwarai.
Allah ya sa Allah. Allah ya sa dan Allah akai.
Allah gafarta malam, to maganar in an zo tuntuɓar maganar wanda zai gaji buzun Okasha.
A karaga da ya ko? Kar a rage mana.
Ai su malamai ka san sai kai musu ta yadda malamai suke, ko ba haka ba?
Hakika haka yake.
To ga mai girma Ciroma.
Muna nema.
Ai an nema ma kuma ka samu.
To alhamdulillah.
Ai alfarma annabi ka samu.
Alhamdulillah.
Ai malam bai da matsala.
Gaskiya ne.
Bai da wani wannan. To shine muka zo dai mu ƙara jajjada duk da mun san dai ana goyon bayan mu.
Kwarai da gaske.
Kwarai da aniya. A kana makalla.
To.
Malikul mulku tutal mulku wa sha'u.
To alhamdulillah.
Na'am.
Alhamdulillah. Muna addu'a Allah ya gafarta ma Sarki Okasha.
Amin.
Allah ya masa afuwa. Allah ya fi masa kurakuransa.
Ya yafe mana gaba ɗaya.
Raye.
Ya yafe
Ubangiji Allah ka sa mu cika da kyau da imani.
Amin.
Kuma Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka sa mu je a sa'a.
Allah ji kan halifa. Allah ji kan halifa.
Ji kan
Sannan dangane da maganar ku da kuka zo da ita, har kullum abin da muke dubawa kullum, Da
Na'am.
Matsayin mu na hakimi mu tattako har gida.
abin da za mu yi, Muna muna duba Allah.
Mun ba ku girma.
Gaskiya ne.
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Ai wato Ai ba tare numfashinka ba ne, ka san an ce dama ai ilimi shi ake zuwa a nema.
Saboda ita dai wannan sarauta ciro saurara. To.
Allahu akbar.
Sarauta ce da mu, amma saboda ilimi da Allah ya bashi mun tattake mun zo har gidansa.
Wallahi.
Bin ilimi ake, ba ilimi ne.
Ba ilimi, ƙwarai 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 da aniya, ƙwarai ƙwarai.
To, dangane da magana ku da kuka zo da ita, mu har kullum wannan sarauta muna kallonta a matsayin irin sarautar take tafiya akan turba ta musulunci.
Na'am.
Allahu akbar.
Gaskiya. Tunda ƙasa ce ta musulunci.
Da abin da za a yi tun da ƙasa ce ta musulunci.
Haka haka.
Ƙwarai, akwai mahaddata Alƙur'ani.
Wannan kamar ana kamar gado ne da aka ɗauko shi tun daga Shehu Usman Dan Fodiyo.
Ƙananan yara.
Mujaddadi mujaddadi.
Mujaddidi Allah ya jaddada masa rahama.
Saboda haka shi ya dasa wannan sarakuna, mu kuma muna kallon sa a matsayin sarakunan musulunci. To har kullum idan aka zo muna duba wane ne ya fi sanin addini, wanda ya san addini
Allahu akbar.
La ya'lamu ghaiba illa Allah.
zai ba zai ciro maka.
Malam Ciroma. Eh, malam.
Ka daina, ka riƙa ka bi a hankali, kada ka shiga inda ba huruminka ba.
To, to.
To.
Ai sanin
Yawwa.
Eh, nuna ma ya sani din ne.
Saboda haka
Eh, na sani.
Muna duba wane ne ya fi sanin musulunci, wanda zai fi dokoki na musulunci, ya ɗora talakawansa akan turba ta musulunci da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallama.
Mu har kullum idan aka zo wannan shine farkon abin da muke dubawa.
Allahu akbar.
Sannan wane ne zai mutunta manya kuma da biwa talakawa haƙƙinsu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Abin da muke duba a karan farko Allah muke dubawa. Wane ne ya san Allah shi muke dubawa. Amma duk wani abu kyale-kyale na duniya, an kaza an kaza, mu ba wannan muke dubawa ba, shari'a muke dubawa ta Allah.
Gaskiya ne malam.
Allahu akbar.
Har abada ita muke kallo.
Akwai karatu ma da mai girma Ciro mai yake gefen asuba.
To saboda haka
An yi ko wannan satin?
Na a shafa ce kullum sai na yi.
Alhamdulillah.
to
A shafa ce kullum.
Alhamdulillah.
babu laifi. To Allah ya sa dan Allah aka kuma Allah ya ba da lada.
Alhamdulillah.
Amin.
Amma dai kuma Allah subhanahu wataala a cikin aya sai ce
Eh, ana fassara sosai.
Na'am.
qulillahumma malikal mulk
Mulk talu.
Tutal sha'u.
tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir.
Allahu akbar. Sarki na faɗa.
Allahu akbar.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Ya rahimin zame mini garkuwa, tsira da salatin annaba annaba haske budar rayuwa, alihi da sahabu da yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce ji.